Kika ce Nijar babu maza, mazan Nijar sun zama ƴan daudu. Ni ƙyale ki, ban ce miki komi ba.
Wani ƙyale ki, ban ce miki komi ba. To matsayinka nawa? Matsayinka nawa? Allah ka kama mu mutane wallahi. Allah ka mu mutane. Wai ka ƙyale ta baka ce mata komai ba, saboda duk wani matsayi da gare ka bai wuce matsayinka na ɗan Nijar ba, kamar yadda take matsayin ta ta 'yan Nijar. Da in an yi mata babu daidai ta ce 'yan Nijar sun mata ba daidai ba, an yi mata daidai kuma ta ce 'yan Nijar sun mata daidai. Kamar yadda kai ma haka nan. Saboda kai wajen ka ɗaya ne, kai ɗaya ne ya kamata a ce duk wanda zai taɓa Nijar ka tashi ka zagi uwan shi, ka zagi uban shi, sannan Nijar za ta sani an kama mata. In ba kai kai magana ba, to Nijar ba ta an kama mata ba. Ku saurare shi ku ji dai gaba abin da zai gai.
To ga tambaya zan miki. Ke kura, eh kura Bello, in babu maza ya ne an kai an ka same ki? Sai nan daga ke dai bai ƙara aiki ba shi wancan na. Ba dan saboda shi ubanki kayan aikin shi zarmalulun shi ta bar aiki ba, daga ke babu kanne babu komi sai ki aza duk mazan Nijar haka muke. Oh, mazan Nijar muna nan lahiyar mu lau.
Kana ji fa, kana ji aikin shi. Yanzu mutumin da zai kafa foton mutum ya ci mutuncin uban mutum misali. Yanzu kuma in kai da na shugaba yanzu bari shi to, yanzu ba gashi zan yi magana ba akan shi, bari za ka ga ya shi kuma an ci mutuncin shi. Yanzu magana na fi sabilillah, abin da kai yanzu ne kyautawa ce, ka ce ma mutum yadda ka ce mata hakan yanzu ka kyauta kenan. Kuma wanga ba shine ke nuna mana cewa kai baka san darajar naka mahaifi ba. Da inda ka san darajar naka mahaifi, da wagga magana da baka ce ma wani ita ba. Kuma wannan shi tabbatar mun cewa ya ƙara tabbatar mun cewa kai baka san naka darajar mahaifi ba. Rashin sanin darajar mahaifinka shine yasa an ka kama maka rasuwar mahaifinka yau tsawon da wata nawa, 5, ka kasa taya ko gaisuwar rasuwa kai ma iyayenka. A abin da kana kana yi, duk da an kai shi makwancin shi, Allah ya ji kanshi, amma ba abin da haka mai sai neman zunubi a kan shi. A zage ka yau da sahe da maraice da rana da wane ne, duk ana kai mai saƙon zunubi. Duka sanadiyar wa? Sanadiyar ɗan da ya arha ya bari. Kai da Allah baka ji kunya ba. Kai baka ji kunya ba. Baka ji kunya ba irin neman zagin da kake ma mahaifinka duk da Allah ya amshe shi. Kuma tunan za ka sani babu ka bisa turba, babu ka bisa hanya mai ɗorewa. Duka ɗa namiji wanda ga hita nema shi tai shi nemo ko biɗa ta ƙware ko lala. Tuk tambaɗa shi ya an kara son mahi sai ya abin da za shi koma, inda ba dandita shi kai ba. Har yanzu ka kasa komawa gidanku. Har yanzu. Wannan ɗaya ishe ka. Bai kamata a ce ma a sami bakinka cikin magana ba, ka kama sunan uban wani ka zaga saboda ka san darajar uban kowa ba. Da ko naka ma baka sani ba. Da inda ka sani da yanzu ka kai ko da gaisuwar rasuwa ce. To albishirin ka, na je na ma gaisuwar rasuwar da baka iya ka kai ba. Na je har gidanku na ma gaisuwar rasuwa. Abin da baka iyawa na je na aikatan ma. In dai ya wadata to ka ci gaba da zama, ba sai ka tai ba. Tunda tahiya ta gagare ka. Baki da hanci shine za ka yi to an yi magana ka ce wai duk wanda ya taɓa Nijar. Taɓa Nijar ga abu na gidan kuma ka kasa yi ka ce Nijar. Ya rasha. Sare shi gaba.
Wallahi lahiyar mu lau. Kuma batun data da kike yi. Allah mawaki ne kaji waɗansu da cikin mawaƙa akwai masu hankali. Wala wani mawaki ne mahaukaci, waɗansu mawaƙa ne kaji inda irin waɗanga ne. Ashe duk waƙoƙin da ake take yin nan masu ɗan daɗin nan a gaskiya akwai murya.
Wanga kuma magana da yake kai ne da bakinka ka sha iske mu cikin live ka jinjina ma Fati Nijar, ka ce ita babban mawaƙiya ce, kuma ka tabbata da babu wata irin ta cikin Nijar mawaƙiya mace. Kai ne ka faɗi da bakinka, wanda kai ka nuna mana cewa ita international ce, wadda ko cikin bidiyon ga za ka sake nanatawa international ce, za ka faɗi da bakinka abinda kai ne ka faɗi, kuma ka ce kana gaba gaba cikin masoyanta. Amma yau ga abin da kana kana faɗi, kaga kana nan kana magana kana walwale ma kanka ita. Saurare shi dai ku ji.
Ashe rubuta mata ne aka yi. Da na hauda ta, na hauda ta. Yanzu wai ta rasa wanda za ta yi ma waƙa, wai kuma rap.
Yanzu na ma ta fara rap dani. To daga yau sai yau ni na zama celebrity, babban artist international ta Niger, ta fara rap amma da sunan da
Ai ko babba artist kenan, shi da kanshi ma ya san babba artist ce. Shi da kanshi ya sani da bakin shi wai kenan na waɗi warka shi da ƙarshe zagin da zai aika muna.
Ta sanadiyar Habibu. Daga cewa ba ku san abun da kuke ba, babu uban da ya yi miki mina da ake ce mishi ya yi ya je ya yi sinyalan waƙaki droit d'auteur ne an kawo da jahilcin ku ya tabbata hili. You are very stupid. You don't speak, you don't know nothing, nothing. Tunda na gane ba Faransanci kika ji ba, bari in yi miki burokin.
English ma ta ji tsoro wallahi. English da kanta ta ji tsoro. Ku saurare shi.
You are the mad, you dey crazy.
You are the mad. You are the mad. You are the mad. You are the mad. Kai jama'a. Ala ala isan ma English.
Yes. You are so crazy. Ina wai wai faɗa mata. Ke yanzu ban ma san namiji ne ko mace ba. Na rantse da Allah a hakan a lalacen dai a duk duna dunan na rantse da Allah in dai za a gasar mata masu kyau, in dai irin ki na a ciki, wallahi zan zama miss. Billahi la ilaha illa huwa. Kuma su ɗan daudun nan da aka tare gare ki, waɗanda mun buga da su tare da waccan karya. Shi wannan da guda na Germany da guda na Libyan nan. Ki te ki ce musu in sun aihu da uwarsu su iya maza ne, su zo mu yi ta da su, su bar turo mata iyan kashin buro wanne ni babu wata macen da ta
Yi ko? Aiki kenan wa. Aiki kenan. In kashin in kashin in kashin aiki kenan. Bai iya wata magana in ba waga ba. Magana waga dai ta arziki bai iya ta ba. Dai ba kashin ne ba, ba kashin ne ba. Mu yan Germany alhamdulillah, mu yan Germany mu iya controlling kanmu, kuma yan Libya sun iya controlling kansu. Yan Libya ba irin ka ne ba. Yan Libya mai yawancin su sun san abin da suke. Wasu sun shiga goma goma suna taya suna dawowa. Kai da kai zo guda ce kai har yanzu ba ka kasa komawa gidanku. In ka cika gwani gobe kai mana bidiyo ka ce muna ga ka gidanku. Mu sha hama lahiya. Yan mina na aka cewa na yi bidiyo kwanan bashi ma ya tada kura inda na ce musu mina na aka ce mutanen gada suka jima ba su balaguro ba su dawo ba. Yan dandi, na sake kiran ku yan dandi. Na kiran ya yan dandi. Ko taimako daɗi ko ka taimako daɗi, na ce yan dandi duk wanda ya taima zahi ya tai Niger ya ɗaga mana kamera ya yi bidiyo ya ce gashi ya zo gida, wannan abun ga an kalle shi. Na kira ku yan dandi, taimako daɗi ka taimako daɗi, an kira ku yan dandi. Allah ya samu dace. Kuma na partagen video, partage su gani, a tura mai ku yi ku capture ku tura mai ya gani. Starboy daga Germany. One love masoya. Daga gidan likita ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, ina muku fata alkhairi da fatan kowa ya tashi lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. Wai jama'a, wannan bidiyo na Habibullahi ne, sako ne kakkausa mai ƙarfi zuwa ga Habibullahi. Dan Allah a yi min partage, a tura ma Habibullahi bidiyon nan ya zo gare shi. Ya saurara ya ji saƙon da ya bado ya zaka inda MD kuma ya saurare shi. Habibu, ni ban san kana kare Nijar ba ai. Aha, kai mai kare Nijar na. Ok, Nijar ta kaka kariya. Masha Allah, na ji cece kucen da kake da sowar da kake yi. Yes, jama'a, menene ya faru? Waƙoƙi ne Fati Nijar ta yi har guda biyu, ta yi ta Cani, ta yi ta CNSP, kuma masoya Cani suka yi reporting waƙa daga Libya aka rurrufe. Yanzu ta yi ta uku ta ta kanta, sai ta fito ta sa challenge, suka je suka yi reporting. Da aka yi bincike sai aka gane ai 'yan Nijar ne suka yi aikin nan kuma daga Libya. Ai tana da hujja ta hito ta ce 'yan Nijar suka yi ko? Mercy ta hito ta yi bidiyo ta ce 'yan Nijar ba za ku iya tsayar da ni ba akan harkokin waƙa. Ispoke ma can da kun yi mai reporting waƙar Cani, har na ce na daina ma Cani waƙa. Kenan dalili kuna yin reporting. Kuma tana da gaskiya, ni ina bayan ta kashi 100% akan wannan magana. Shine muka zo muka yi live ni da Starboy, muka ce wannan abun ba wani abu ba ne. Fati Nijar tana da gaskiya, idan ɗan Nijar ya yi laifi dole ne a ce ɗan Nijar ne ya yi laifi, idan ɗan Nijar ya aikata alheri dole ne a ce ɗan Nijar ne ya aikata alheri. Bai Habibullahi, yanzu ka mirɗe wai ka mai da magana Fati Nijar ta zagi Nijar, ta zagi wane ne. Habibullahi, ba Nijar an ka zaga ba, uwarka an ka zaga.
Bari in tashi maka zamani. Na saurari bidiyon ka san fursa, Habibullahi. Na ji duka irin maganganun da ka yi, da wanda ka kafto, da wanda ka sani, da wanda baka sani ba. Habibullahi, abin da ke so in gaya maka, idan akwai wani ɗan Nijar wanda ya taɓa ɓacin Nijar, kai ne premier. Kai ne premier a wajen ɓangare na zagin Nijar, ka kowa. Ina gaya ma, lokacin da Je Tamboya, Aminu Je Tamboya ya yi waƙa ta cin mutuncin shugaban ƙasar Nijar, mun ka hito muna rigima har muka ce mawaƙan Najeriya ba za su zo Nijar ba, saboda Aminu Je Tamboya mawaƙi ne, har yayi wannan waƙa ya zagi shugaban ƙasar mu. Mu muna kare mutuncin shugaba ne, saboda duk shugaban da ke mulkin Nijar shugaba ne mu gare mu. Ka fahimta? Kai da kanka, Habibullahi, ni kace hitowa kai kace a tanhwar da 'yan Nijar, uwayenmu mata 'yan Nijar suke ɗan mu kaf, kace ta 'yan Najeriya ta. Daga ciki kuma har da uwarka. Ko? Wannan ba magana ta ka gaya ma Nijar ba kai ko? Ba magana ta wadda 'yan Nijar kamata su tashi su kalubalance ka ba akan ta, kai na kai kalubalantar mutane. Kana ɗan Nijar, ina ɗan Nijar, in yi magana abin da ke raina ke ra'ayina, ka hito ka nemi babban karun banza da wa ka iya ma hisabi. Habibu, kai na kwanan baya nan ka ce za ka yi bidiyo ka ɓaci Alassane Ouattara saboda 'yan Abaja, Cote d'Ivoire, Ivorian su hasala su kashe 'ya'yan Nijar waɗanda Abaja. Da bakinka ka faɗo ga magana. Ko? Habibu, me yasa kake buƙata a kashe 'ya'yan Nijar wanda Abuja? Saboda suna adara wanda baka so. Ana iya samun kanan uwarka ciki ko kanan ubanka. Saboda da bakurhoyi da ba'adare ko sun so asalin su guda. Ina fatan ka gane wannan.